Wani abu ne wanda aka taɓa yi maka wanda ya taɓa ma zuciya sosai da sosai?
Eh to, yanzu muna tattaunawa ne akan waƙa. Abinda ban sani ba shine a cikin rayuwata ta music ko kuma a normal normal rayuwata?
Normal normal na rayuwarka. Mun sauka daga kan music.
So kusan abinda zan ce, idan na tuna wani ya min, ina jin ba daɗi gaskiya a normal rayuwana ne, amma kuma ya shigo cikin music industry.
Cikin music.
Saboda akwai wani irin kaman manaja na ne, abokina ne, mun wuce abota, mun zama 'yan uwa, amini. In ya kai ƙarfe 1n dare na kai, in ya kai ƙarfe 2n dare, like In ka san shi to ka san ni.
Ya zama duk inda zaka za a gan shi.
Haka muke tare. Amma wani ya shigo rayuwar mu a wannan lokaci, darakta ne. Duk wanda ya san yadda muka rayu ya san akwai wani munafikin darakta da ya shigo rayuwar mu a wannan lokacin, ya nemi alaƙa da mu duka, ya shigo cikin mu. Akwai wani abu da ya faru wanda ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba.
Menene?
Irin already dama gaskiya duk wanda ya zauna da shi ya san yana da gutsuru ma kamar mata, irin mutum ne mai son gulma.
Matan ma munafukai haka.
Irin irin yana da ɗan in dai ka tashi sai ya taɓo wannan irin mutumin fa irin to the extent munafiki ne to the high level gaskiya.
Ya yi Particularly dai shi a munafukai.
Iya ni fahimtar da ne masa kenan gaskiya, ban san ko fahimta na bane. So a wannan lokacin ya hure masa kunne, ya gaya masa banza, ya gaya masa banza. Lokacin bana mantawa, Shi manajan nawa yana da gidan hoto wanda muke rayuwa irin like uwa ɗaya uba ɗaya.
Dinga zuga shi kenan.
Sai kai nai hoto a gidan hoton, ya ja shi gefe ya gaya masa cewar ya kamata Fresh ya fara biyan kuɗin hoto.
Ya ja shi abokin.
Sai da ya ziga shi, ya kalli ido na ya ce min irin, eh, ya kamata fa ka fara biyan kuɗin hoto.
Wannan. Ya Allah.
Kin irin kin gane irin wanda kuke like uwa ɗaya uba ɗaya.
Yadda kuke da shi. Kuma duk wani faɗi tashi tare kuke.
Du shi wancan Tare akai komai, gidan hoton, komai, duk komai tare muka yi.
Amma ya zuga shi,
Amma yau aka leka wai ya zuga shi ya ce wai ya kamata. To, wannan abin
sai ya taɓa ma zuciya ka ji ba.
Irin wani zunubi ne wanda gaskiya ba zan iya gafartawa.
Raba abota, a raba mutum biyu.
Ina Ina odo gaskiya Ai odo bai ba mu rabu ba.
Ya zama annamimanci kenan.
Shi sun rabu ma can munafikin dan ba su tare.
Tunda ba gaskiya a ciki.
Ya Kin san aka ce alaka ta zama yan uwantaka, iyaye sun shigo da sauransu.
Ko an samu saɓani dole za
So har yanzu we are family. Yan uwan shi in sun ganni suna jin sun ga dan uwansu, yan uwana sun gan shi suna jin sun ga dan uwansu tare a har yanzu.
ana Wani matsala kake ganin tana damun masana'antar waƙa wanda inda za a baka dama za ka iya gyara ta?
So gaskiya alhamdulillah, harkokin waƙa yanzu an samu ci gaba da yawa, ba kaman baya ba.
Sosai da sosai kenan.
Gaskiya. So ba za mu kalli mu ce bari mu tara matsaltsalu bayan kuma muna tare da tafiyar akwai nasara ba. Sai dai kawai quality ɗin aikinmu ina ganin ya kamata a ce ya ɗan fi haka ai kyau.
Haka kenan.
Audiyon mu, bidiyon mu, duk da shi ma muna samun ci gaba. Amma matsalar shine rashin samo kuɗaɗen shiga, shi ya ja ba ma iya cire kuɗi mai wannan standard ɗin.
Kuna
So shine, amma wannan ba matsala ba ne don ana samun ci gaba gaskiya.
Matsalan da ke damun al'ummar mu yanzu kamar faɗan daba. Amma ba mu ji cewa ka fito ka yi waƙa akan ya za a gyara ba.
To kin san mutane sun ce na yi ƙoƙari akan abin da ya shafi shaye-shaye. Kuma mun yi bayani ɗazu akan cewar shi shaye-shaye wani abu ne da yake haifar da har daba ɗin da sauransu.
Babban jigo ne.
Amma faɗan daba kai tsaye gaskiya al'amari ne da ya kamata gwamnati ta tsawatar. Gwamnati ce za ta shigo.
Ta miƙe tsaye a kan
Saboda duk wani shugaba na daba a kowane yanki, gwamnati ta san shi.
da zamansa.
Ta san da zamansa. Zai zama mata sauƙi ta kamo shi, ta gudundule shi, ta gididdiba shi, ta kulle shi, duk yadda za ta yi da shi, in harbe shi za ta yi, ita ta sanya za ta yi da shi.
Hukunci duk za ta yi.
Kuma daga zarar aka ce an ɗauke leader na wannan yanki, an ɓatar da shi, an sanya aka yi da shi. So ina gaya miki ragowar za su yi laushi.
Kuma za su yi laushi.
So gwamnati ce kawai za ta fito. In gwamnati ta so za ta yi. Yanzu ma saboda tana da interest ne, suna mata amfani, za su fasa akwati, za su waye, shi yasa mata basu.
Saboda suna da wani aiki, eh. Amma banda haka ina, a ƙarya ce kawai.
Ba wani.
Sha yanzu magani yanzu, amma a tare da haka ɗin muna nan da waƙa insha Allah.
Masha Allah. Da za ka saki Akan wannan.
Insha Allah. Insha Allah za mu yi waƙa ɗin insha Allah akai.
Wani fata za ka yi wa tashar mu ta Star Talk Naija?
So ba ni da wani buri a waƙa wanda ya wuce yanzu zama international. Haka ba burin da ya fice yanzu ku a matsayin ku na 'yan jarida a ce kun yi gogayya, kun haɗa kafaɗa, ko in ce kun fice BBC. So ina fatan insha Allah one day, one day, ko dai ba ku fi ba, don Allah yadda za a yi kunnen doki.
Insha Muna godiya, Allah ya sa.
Mu especially a yankin mu na arewacin Najeriya ko Najeriya baki ɗaya.
Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da
Ni ne da godiya. Amin ya.